Alkhairi. Malam, tambaya na ita ce, akwai ɗana, my first born, mai suna Abubakar, ɗan shekara 12 da rabi. Ba shi da wani buri a duniya kamar ya zama irin Sheikh Pantami a fagen ilimin addini da na boko da irin usulubin da yake koyarwa. Yau Allah ya azurta shi da haddan Ƙur'ani mai girma. Ina maka taya ka murna, Allah ta'ala ya albarka. Mabruk alfu mabruk, hani allak. Lalle ku farin ciki ya tabbata gare ka dan ɗanka ƙaramin ya haddace Qur'ani. Ai a filin kiyama ko ake yi wa karɓan VIP, kaga an shimfida irin red carpet ɗin nan, mala'iku sun zo suna sarawa mala'iku. To waɗanda ya so suka haddace Qur'ani suna da wannan gatan. Eh, suna da wannan gatan. Mun gode Allah, alhamdulillah. A cikin shekarar nan ina da yaro ƙarami yana JSS 2 ya haddace Qur'ani. Ina da ya mace kamar shekara 4 da ya wuce ta haddan Qur'ani. Duk ci gaban da ɗanka ɗaya, ai za ka riga jin kai kai kowane iri, ko a karatun zamani, ko a sana'a, ko a me. Shekara 2 da rabi da ya wuce akwai ɗana ya gammala digiri, na ji daɗi matuƙa da gaske. Ina da ya da take medicine and surgery, cikin shekarar nan za ta kammala insha Allah. So duk waɗannan achievements ɗin yana faranta wa uba rai matuƙa da gaske, akwai daɗi a ciki. Tambayar anan ita ce, shin menene zan yi a matsayina na mahaifinsa don ina cikin farin ciki kuma kan da wuce gona da iri? Daga Isa Alimfin Diga. Babbar magana. A ramanin takarda suna da daɗi, bari baka kyautanta. Ta yi daɗi sosai, na baka kyautanta. A cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, a mujalladi na 2, yayi maganganu mai tsawo akan mas'uliya na yara da abubuwan da ake in sun samu ci gaba a rayuwa, da wanda ya dace da wanda bai dace ba. Musamman a shafi na 488 yayi magana a cikin mujalladi na 2, ya kawo abubuwan da ya dace uba ya yi in an haddace Qur'ani ma kai tsaye, da irin abubuwan da bai dace a yi ba. Sannan in muka duba cikin Tuhfatul Wadud ko na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, a shafi na 229 yayi magana a kai irin abubuwa da ake yi wa yara don a kwadaitar da su akan karatun addini da haddan Qur'ani da kuma abubuwan da ake a faranta musu rai. Sannan akwai tajriba na experience, abubuwan da mutum yake yi a matsayinsa na uba kuma ya ga yana nasara a ciki. Na farko abin da zan ba da shawara cikin waɗannan maganganu duka shine, ba wai kullun tsananta wa yaro yake sa ya haddace Qur'ani ko ya karatu ba. Abin da ya fi tasiri shine jansa a jiki, ka nuna kai kana son sa, kana kuma fatan yayi, kana kuma masa nasihu akan muhimmancin abu. Bai kora tsanantawa, amma tsanantawan ya zama nadiran ne kawai, once in a while. In abu ya ci tura, to sai ka hau kujerar naki ka ce, ai ni ne babanka, ba kai ne babana ba. Ni na yi wa iyayena biyayya, kai ma sai ka yi. Ya ga ranka ya ɓaci tukunna ya zo ya taba da haƙuri. To haka ake yi. Yaro ƙaramin yana karatun ana kyautata masa in yana yi. Ni ina da tsarin idan yara suna karatun Qur'ani, duk inda ka hada izu adadi kaza, akwai kyautar da nake maka. In azumin nafila ne, yanzu ko a Ramadan ɗin nan, yara ƙanana ina kwadaitar da su su yi. Duk yaron da ya azumi da ya kai guda 10 na kwadaitar, to akwai kyautarsa. In ya ƙara na 20, akwai kyautarsa. In ya ƙara na 30, akwai kyautarsa. In yaro ya haddace Qur'ani, akwai kyautar da nake masa na musamman. Mafi kankanta, in ina da dama, in kai shi aikin umura a Saudiya. In kwa ba haka ba, to sai ka fara daga ƙaramin abu, ko saya mar keken hawa gwargwadon shekarunsa. In kuma shekarunsa bai kai ba ko ya wuce, a saya mar mashin. In ya kai matakin mota, a iya saya masa. In ba haka ba, a ce ina da halin da zan saya maka mashin, amma shekarunka bai kai ba. Na ware akawun kaza na ajiye kuɗin, bai cikin dukiyata, ko rasuwa ne, wannan kuɗinka ne na mashin ɗinka daga haddace Qur'ani. Duk waɗannan abubuwan yana da tasiri matuƙa da gaske a wurin yara. Shi yaro a wannan shekarun babba ne. Yanzu ku duk anan na tara ku, ba zan burge ku da sayan mashin da kaza ba, amma ana kira muku aljanna za ku nutsu, saboda me? Kun san maganar babba ce. Yaro a ƙarancin shekaru fa bai cika gane ni'imar aljanna ba, saboda abin da kake hakaitowa babba ka faɗi aljanna ya gane, shi yaro a duniyar ba matsalarsa ba ne. Yanzu duk magidanci a nan nace aljanna ba ce fa ne, za ka ga wanda tijo ya gyara zama, an taba masa. To kaga in magidanci ne kace ba ce fa ne, sai ga ya nutsu yayi haka. Kuma duk abin da kake so za ka ci a aljanna, ba wai sai tuwo da miyan kuka ba. In kana son naman zabi, zabi yan aljanna, kiwon mala'iku, duk za ka ci. To shi magidanci zai fahimta. In kace ba biyan kuɗin haya kuma aljanna ta fi Abuja, sai ka ce Allahu akbar. To amma yaro ƙaramin kace babu ce fa ne, iya ce fa ne a duniya ne? Kace babu biyan haya, yana biyan hayan ne? Ba biyan school fees, yana biyan school fees ne? Babu zuwa asibiti a sai magani, to daman duk yana yi ne?
To shi yaro wannan bai cika tasiri a kansa ba. Ko aljannan ne, sai ka shigo da wasa cikinta. In ka ce a cikin aljanna akwai remote control, akwai smartphone, akwai internet, za ka yi browsing, to yara yanzu sun fi son wannan.